Fada kashi wasan sai ta dawo kanka. To me ke sababa waɗannan abubuwa? Wanda ba ta biyu ta ce jahilci. A lokaci na gaba insha Allah za mu ji waɗannan dalilan da suke sababa irin waɗannan abubuwa. Daga ciki har akwai gurɓacewar tarbiyya da iyaye suke barin ƴaƴansu sasa kai. Ga aure mata huɗu ko biyu ko ɗaya, tana ta haihuwa maka ƴaƴa, amma ba ka asambulin su a gaban ka kana musu tarbiyya. Wannan shi ya sababa wannan. Allah ya sa mu gama lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan zafi karkarama. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune ga Sayyidina Abubakar, sai wani mutum ya zo ya zage shi. Sai da Abubakar hankali shi ta sai kalli wannan mutum, sai kalli Annabi, sai Annabi ya sauka da kai ya yi murmushi, sai ya sake dura sai da Abubakar zagi. Sai Sayyidina Abubakar ya kalli Annabi, sai ga ya yi murmushi, ya kuma saukar da kai. Ya ka sake kallon mutum, bai dai rama ba, sai a na uku sai ya rama. Sai Annabi ya tashi cikin fushi, sai ya bi shi ya rungumo shi, ya ce: "Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ma ahzanaka?" Fansan wannan fushin rasa uwa da uba, wani ƙa'ida ne na maganar Larabci wajen rana shi. Me ya fusatar da kai? Sai ce: "Ya za ka rama? Ya zage ka na farko, mala'iku sun rama maka, shi yasa sai dai murmushi, ka tsira. Na biyu ma da yayi sai suka rama maka, sai ga Abubakar ya tsira. Na uku kuwa ka rama, sai mala'iku suka watsi, daga za ka halaka, shi yasa sai tashi." Saboda haka duk wanda ya zage ka, kar ka ne kar ka rama. Masu rama maka suna nan, sun fi ka tsarkin harshe da karɓar addu'a su kamar yankan kwasu ne wa mala'iku. Qumu ila salatikum yarhamukum Rahman. A daidaita sahu, a haɗa kafaɗa da kafafu, a daidaita cikin masallaci da waje.